Allah, wannan rashin mutuncin da a ce Murja kaza kaza ya zo ƙarshe. Don wallahi tallahi a wannan mutuwar kasko za a yi. Abubuwan da zan saki a garin nan ba halayya ta ba ne ba, amma kalar irin bidiyoyinku da nake da su da zan baza su a cikin garin nan, sai dai ai kare jini biri jini. Ai ba a auro dole. Kai da kake zuwa ka haɗo wannan kitimurmurar, ana zaune lafiya a ce Hisba Hisba, ka sa ai rubutu ai kaza ƙarshe.
A yayin da al'ummar Annabi suka saki hanyar addinin Musulunci, suka kuma saki koyarwar addini, bala'i daban-daban da masifu za su ta shigowa. A yayin da tarbiyya al'umma aka rasa ta, a lokacin fitintunu kala-kala za su ta shigowa. Barkanmu da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Islam and Muslim TV. Idan wannan karan shine na farko da ku fara ziyartar wannan channel namu mai albarka, ku mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun cikakkun shirye-shiryenmu da mun saka. A ci gaba da shirye-shiryen da muke kawo muku a koda yaushe, a yau za mu yi tsokaci ne ko za mu sa muku bidiyon tsokaci akan wannan maudu'i da yake ta trending, wato ya zama ruwan dare, na wannan fitsararriya shahararriya a TikTok, Murja Ibrahim Kunya. Za mu saka muku jawabin da ta yi na fitsara, sannan kuma za mu sa muku jawabin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wato babban kwamanda na Hisba reshen jihar Kano, akan abin da ya faru da kuma asalin menene ya kamata a ce gwamnati ta yi domin kauda baɗala a jihar Kano. Sanin kanmu ne jihar Kano jiha ce ta Musulunci, kuma jiha ce ta malamai daban-daban. Irin ire-iren waɗannan abubuwan da suke aukuwa shi ke ƙara jawo ma ƙasa musifa, wanda hakan ya saba addinin Musulunci in dai ba a ɗauki mataki ba ga duk wanda aka kama da sa hannu a haka, ko mun ƙarfin shi, ko mun ganin cewa yana da manya, ko kuma yana ganin akwai wanda suka tsaya masa. A ƙoƙarin Hisba, wato shugaban Hisba, Kwamanda Aminu Ibrahim Daurawa, na ganin cewa an kauda baɗala a jihar Kano, yana ƙoƙari sosai. Domin hakan yana da buƙatar goyon bayan gwamnati da kuma goyon bayan jama'an jihar Kano da su mara masa baya a kauda wannan musifa da ta kunno kai. Za mu saka muku bidiyon farko, bayan nan za mu saka muku bidiyon da Dr. Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo ya bayani akan neman sauƙi ga talaka, duba ga watan Ramadan ya kunno kai. A halin da ake ciki yanzu, talakawan Najeriya suna cikin wani hali, halin ƙanikayi, halin wahala da halin kunci, wanda idan ba a ta'adda'a an kuma roƙi sauƙi ba, akwai matsala sosai. Idan wannan karin shi na farko da ku fara ziyartar wannan channel namu mai albarka, ku danna mana subscribe, ku mana like, comment, sannan kuma ku mana sharing. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka.
Kanka ne ya zo a wannan lokacin, wallahi sai ka fita daga cikin garin Kano tsirara. Na rantse da zatin Allah sai ka fita tsirara a cikin garin Kano. Shege ka fasa. Kuma ina nan ina jira a kirawo ni a ce na je, ko kuma a zo a mun locking a kwankwasa a gani. Sannan kuma ku da yake ba ku kuɗi ku yaɗa irin wannan tayin ɗin, cin baba ku ne ya zo. Zina ce ba za a yi ta ba, ta kashi ba za a bayar ba, kawarci Murja ba za ta yi shi ba. Duk wanda ya ɗagan kafa, Allah ya yi wa uwarsa tsirara ta kwana yawo a titi a haka. Time ɗin birthday na ne kaga yayi, shi yasa ka je ka kirkiro da wannan bala'in, ai wannan rubuce-rubucen. Kana bakin ciki da hasada, kana ɗa namiji magidanci mai kuɗi ɗan asara, ka zauna kana hasada da bakin ciki akan rayuwar Murja. Saboda birthday ya zo, a je a kirkiri da wannan rubutun kaza kaza akan birthday. Ubanka ne ya ce da kai idan an yi birthday talauci ne yake yanke mun? Ko na kula ma ta kan shi banza sha sha sha. Kuma da izinin Allah a gabanka dan mai cin uwarka, sai kaga an ce Murja face a aure na aure na kasance a gidan wani, sai dai wani ya kwanta da ni, wallahi ba dai kai ba a gadon sunna. Ka ji na jaddada maka da wannan, na san komai. Kuma billahi lazi huwar ramani, ƙarshen ka ya zo a wannan karawar. Cin zarafin da ka sa aka yi da haɗin bakin ka na da, yanzu ba za a yi shi ba. Sai na tona maka asirin da wallahi sai ka bar Kano tsirara. Banza baki daje, kazamin mazinaci.
Kina jahila, kina bakar jahila, mara sanin addini, mara sanin addinin musulunci da ilimin kuma zamanin duka kin rasa.
Abinda kawai kika iya iskanci ne a media, shine jarin. A tare da haka ba a duba jahilcin da kake fama da shi ba, ba a duba jahilcinta ta ɓangaren addini da ta ɓangaren boko ba, aka girmama ta, aka zo aka yi honoring nata dan a daƙile abin da take dan ta tuba ta tsira a nan duniya da lahira. Abin da zai baka mamaki, bayan duk an yi wannan, yarinyar nan ta sa kafa ta shure da abin da aka sata, ta ma ci gaba da mafi munin abin da take a baya, kuma tana ma yin abin da gadara. Har ma hukumar Hizba ta ba da shela, ta ce tana neman ta da ita da su wane da wane da wane wajen su shida. Sai ta fito ta mayar da martani, ta ce wai ai in an niyan kama ta an san inda take, da haka in dai ana son a kama ta a zo ga inda take. Kaga wannan duka, kaga rashin kunya ne, rashin sanin darajar malamai, rashin sanin darajar shugabanni, rashin mafaɗi, jahilci, hauka, duka yana cikin wannan sifa. An fahimci abin da kyau? Duk wannan daga baya kuma sai Hizba ta zo ta kama ta, aka zo aka kai ta kotu. Bayan an kai ta kotu, aka ce a je a aje ta saboda ta musanta abubuwan da ake zarginta a kai. A zo a yi shari'a 19 ga watan nan. Yau muna nawa ga wata? Muna 18. Sai labari ya bayyana cewa wannan yarinyar ta fita daga prison tun ranar Alhamis, an je an yi belinta. Kuma babban abin da zai baka mamaki, ba ma belin bane damuwa ma kadai, akwai sautin da aka fitar da ita don su kunna sautin saboda ba ta da darajar da za a kunna sautin ta. Kun fahimci abin da kyau? Amma dai zan hakaito abin da ta faɗa. Cewa ta yi, mun sha wahala mun kafa gwamnati ta Kwankwasiyya. Bayan mun sha wahala mun kafa gwamnati, mun yi gwagwarmaya, gwamnati ta kafu, amma a ce wai wani Daurawa da shi da iyalansa su zo su ɓata mana gwamnati. Wannan sautin na nan ga yana muna da shi a wannan nan. Ka ji kalmar wani Daurawa. Malam, idan kana neman rashin tarbiyya ga dukkanin rashin tarbiyya ta kai ƙarshe ga rashin tarbiyya da za ta kai har zuwa ga malaman da suke karantar da ku addini. Ai ko ɗan iska ko ɗan wiwi, wallahi in ya ga malami yana girmama shi. Ɗan wiwi dai a kwalta za ka gan su, wallahi duk iskancin su, in suka ga malami suna kimanta shi. Duk mutumin da kaga iskancin shi ya wuce har ya kai zuwa ga malamai, to na rantse da Allah wannan ƙarshen nan ba da iskanci, kuma ba zai dogon zango ba kowaye. To saboda haka abin da ta faɗa kenan, za a bata musu gwamnati da me? Da me za a bata gwamnatin? Da gyara da ake yi na hana shan giya, na hana karuwanci, tunda su karuwai ne, na hana daudu, tunda su 'yan daudu ne, na hana baɗala, na hana wato batsa da duk, da hana kawalci. Duk wannan shine aikinsu kenan. Su Daura ɓatawa za su yi, su ne masu wa gyarawa. Malam, in ba duniya ne da ta zo ƙarshe ba, dan Allah irin wayannan mutanen da jahilai ne nan ba na ɗaya. Da ma ta yi ilimin boko ne sai a ce saboda bokon ne ake girmama ta. To babu boko, turancin kirki ba ta iya yi malam. Addinin ba ta san komai ba malam, abin da ta sani a rayuwarta shine iskanci. Amma malam, saboda lalacewan 'yan siyasan mu, wallahi na yi mamakin gwamnatin jihar Kano da duk yadda suke da girma a idona da duk ilimin da Allah ya ba su. Ka duba fa, gwamnan fa yanzu da yake kan kujera injiniya ne fa, ko ba ka ji ba? Injiniya ba ne? Injiniya ne fa. Na rasa ya aka yi masu ilimi yanzu suke honoring ɗin jahilai a matsayin me? A matsayin wata tsiya a gwamnati, har ake jin tsoronsu, ake tunanin cewa in ba a yi da su ba ana tunanin gwamnatin ba za ta tafi daidai ba. Wallahi kun ci amanan addini. Wallahi kowaye wannan abu ya ci amanan addini. Kuma ba ku mutunta Daurawa ba, ba ku mutunta Daurawa ba. Ka duba irin kalmar da ta faɗa, ta ce kuma 'yan Hizba, ta ce wai ba sharri take musu ba, 'yan Hizba suna danne matan mutane idan sun je kame. Ta faɗa kuma a cikin sautin, ta ce ita tana da dalilanta akan haka. Malam, ko akan wannan ya kamata a ci an saki yarinyar nan? Ya kamata a tsaya shari'a da ita, ta kawo dalili. In ta kawo bas, in bata kawo ba hukunci ya aiki a kanta. Kenan tana zargin su Daurawa da duk ma'aikatarsa kan cewa aikin da suke shine mai zinace-zinace da mata da wato ainihin yi wa mata fyaɗe, shine abin da take nunawa. Kuma a ce a irin wannan barnar da irin wannan baɗalar da irin wannan sautin da ya fita, zan yi mamakin a ce jihar Kano Irin jihar da muka sani, zai yi mamaki irin jam'iyyar da suke riƙe da mulki a yau, da su ne mu'assasin Hizba tun usuli, da su da Malam Ibrahim Shekarau, a ce kuma su ne za su bari wata yarinya 'yar bana bakwai jahila, both side din, a ce ita ne za ta zo ta yi irin wannan abin, kuma a riƙa daga mata kafa. Kenan duk tafi malaman addinin da ke Kano, duk tafi 'yan bokon da ke Kano amfani. Har ta yi magana cewa ta sha wahala, sun sha wahala an kafa gwamnati. To tun kafin ta taso, ko mu ce tun kafin kila a haife ta ko ta yi wayo ta san waye ita, ake Hizba a Kano. Kuma an kafa Hizba kuma tana aiki. Kuma suwa suka kafa ta in ba Malam Dr. Rabi'u Musa Kwankwason da shi da su Malam Ibrahim Shekarau ba? Ba su suka ƙarfafa ta ba? To yaushe ita yarinyar ta tasowa da take tunanin ta ba da wani gudunmawa da su Daurawa ba su bayar ba? Tun kafin ta san Kwankwasiya su Daurawa suke Kwankwasiya. Yaushe jahili zai zo irin wannan yana kallon malami? Kai, ko ba komai, kalmar da ta amfani da shi kan Daurawa bai ci a ci daga ma yarinyar nan kafa ba. Amma dai muna saurare, ba mu yanke uzuri ba, hanzari ba yanzu, tunda dai an ce tun Alhamis ne kuma yau maganar ta bayyana. Mu kuma ga saƙon mu, kuma za mu ga me za ku yi, kuma shi zai nuna mana future ɗin gwamnatin ku. Idan har addini zai zama abin wasa a gare ku, wallahi ku rubuta ku aje, gwamnatin ku za ta zo ƙarshe. Ba a wasa da Allah, ba a wasa da addinin Allah, ba a wasa da shari'ar Allah. Yana daga cikin abin da ya jefa jihar Zamfara cikin masifa kenan, wallahi wasa da shari'a. An fara yi wa Allah aiki aka daina, kuma Allah baya son haka. Allah bai so a fara masa aiki. Afara aitan lazi tawalla wa ata qalilan wa akda. Allah baya son haka. To wasu suna zuwa ta kariya, ai ba a mata adalci ba, kaza kaza. To duk wanda fa zai kare ta, to karka tsammanin kariya kaɗai a duniya ne za ka tsaya a gaban Allah sai ka kare ta da hujja ko babu. Allah ya riga ya gama magana. Ha antum, ha antum haula'i, Allah ya ce jadaltum anhum fil hayatid dunya, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu, Allah ya ce alaihim wakila. Allah ya ce ga kunan kun ba su kariya a duniya, waye ya isa kuma ya ba su kariya a lahira? Kuma duk iskancin da mutum zai yi, ko mun baka shekara 10, mun baka shekara nawa? 10. Duk abin da za ka yi na iskanci an baka shekara 10. Bare ma ita mace da take da gajeren zango, nawa nawa aka yi irinta? Nawa ne wanda aka yi irinta a ƙasar nan? Wasu suna nan a raye, Allah ya dishe labarinsu. Ana taɓa Allah ne a zauna lafiya? Saboda haka kowa ya ɗaure maka gindi a ƙasar nan, wallahi ba wanda ya gagara Allah. Kuma duk gwamnatin da ta goyi bayan irin wannan abin, wallahi ta sa hannu a ranar rushewanta. Da haka za ku muna yaban ku sallah, za ku kasa alaula, za ku raba, za ku ɓata. Muna yaban ku, muna cewa gwamnatin Kano ta ɗauko aiki. Yanzu don girman Allah, menene zai tsaya na gwamnatin Kano don yarinyar nan bata nan? Kuma ma wani gudunmuwan ta bayar? Duk 'yan iskar media nan ka cire followers ɗin, ba wata tsiya ba ne su, ba wata tsiya ba ne su. Kuma ka gaya min gudunmawar da suke bayarwa wanda malaman addini ba sa bayarwa. Kun yi tsammanin cewa iskancin su ne yasa aka zaɓe ku? Wallahi kun yi kuskure. Ba su suka baku mulki ba, Allah ya baku, kuma shi zai kwaci in ba ku tsaya kun bi shi ba. Kun ma ki gode wa Allah, an so wannan kujera ya ba hannunku, Allah ya mai yiwa ya ba muku kujera. Za ku bari wasu 'yan iska su zo suna sukan addini, suna magana cewa wai za a lalata gwamnati? Lalata gwamnati fa ake magana. Hizba su ne masu gyara gwamnatin? Wa'innan da ko sallah ba su damu da shi ba, ba su da aiki sai ɓata tarbiyyar mutane, sai abu kowa abin da ya ga dama. Wallahi ku gwamnatin Kano, ku sani cewa sanadiyyar zaman lafiya ku a Kano shari'a ce. Daga ran da kuka juya mata baya, wallahi kun sa hannu da ɗan bar rushewar jihar ku. Wannan shine sirrin da ku sani ba. Gwamma ma ku shiga taitayin, kuma duniya tana kallon ku, da yawa mutane suna kallon ku, ba za su muku hukunci, za su muku alƙalanci. Amma wallahi abin da Bahaushe ya faɗa, wake ɗaya shi ke ɓata gari ko, to wannan ita ce wake ɗaya. Haka muna aika sako zuwa gwamnatin jihar Kano, wallahi wannan ba abin da za ta tsaya tana wasa bane. Annabi ya yi gaskiya. Annabi ya ce idan ƙarshen duniya ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a samu wawaye, su za su zama shugabannin, sannan a samu wani daula dolo bakin jahili shine zai addressing din mutane. Ba haka ake fama ba? Haka ake fama.
Saka mu muna daidai da kowa a wannan ƙasa. Duk yadda kake ji ka iya sharri, to kar ka fasa. Wala kar ka fasa. In kai kana takama ka taka wani abu, to mu mun take Allah, kuma kai ka san ba ƙarya ba ne ba ko? Yawwa. In za ka so mu, ka so mu akan addini. In za ka ƙi mu, ka ƙi mu akan wa? Addini. Kuma madalla da kiyayya da aka yi ta akan addini, madalla da soyayyar da aka yi ta akan addini. Amma wallahi kun ba mu kunya. In dai har haka ne, yarinyar nan kun je kun fito da ita kenan, kun fito da ita ta ci gaba da abin da take yi. To in ko kun batta, Allah ba zai batta ba. Yawwa, wannan shine kawai saƙon namu. Kunne ya ji, shikenan. In kunne bai ji ba kuma, za ku ji ta Allah. In ba ku ji ta ba, za ku ji ta Ubangiji. Allah ya shirye da mu.
Mu mun gama aikin mu ai. Murja ta fita daga hannunmu, ta je hannun kotu. Kaga ai ba a hannunmu take ba.
Ana gafata malam, in sake dawowa kan cewa lokacin da ake, wasu suna zargin lokacin da aka samu kama Murja akan wannan abubuwa, bayan an mata nasiha, har ma ana zargin cewa ba a gida ba ne, wannan din ma wani abu ne na faɗa. Kuma wasu ma suna da, to me yasa aka bayyana Murjan ba a bayyana wanda aka kama su tare ba? Wannan maganar gaskiya ne ko dai yarfa ce?
To mu ba mu san me ya faru ba. Ka san shi komai ana yin sa ne da tsari. In ka zo ka ce wani ya karya doka ka, ai za ka tarar da mutane 10 ko 20. In ka zo operation, sai ka kama wanda ya karya doka, ragowar da sakin sa ake. Wata mun zo operation, za mu tarar da mutane da waɗanda suka zo gurin da niyyar barna da wanda ba su zo ba. Aka zo na aka tantance, sai a ga wane ya yi laifi kaza, a kai shi, wane wane ma farkon zuwan sa ne nan, sai a sake shi, wane da irin waɗannan. Ba wai kawai da mun kama mutum ba so muke ai ta ɗaura mutane ba a karama kallon. So muke yi a gyara. Hizba so take a gyara. In ba haka ba, ya zan ɗauko 'yan TikTok, ɗauko kuɗi a jiho na karama kallon, ɗauki kuɗi maƙudai in raba musu, in sai musu ruwa, in sai musu abinci, in kirawo 'yan fim a nan gurin, mu zo mu zauna mu hira, mu ɗauki. In ba gyara nake so ba, na nake da wannan lokacin? Amma mai son gyara sai ka zama uba. Wasu lokacin da muke yin wannan kuma gani suke mun yi sanyi, da kuma muka fara operation sai aka ce mun yi zafi. To kaga in kace zaka bi ta mutane, ba fa za ka yi aikin ka ba. Ka gane? Da wasu sun ce ba za a iya kama wance da wance ba, kuma da aka kama kuma aka ce me yasa aka kama. Wannan surutu za ka yi ta jinsa. Mu dai mun san muna yin abin mu na Hizba akan ka'ida, akan doka, akan tsari. Kuma duk wanda ya san mu akan wannan aikin ya riga ya san mu, aikin mu kenan. Ba wanda ya zo nan zaune zauna da Hizba don ya samu kuɗi. In kana Hizban nan ma ko nawa ƙwace mu nan biya bashi ba, ba ce mu kwashe mutum mu sai ba, amma dole wataran tausayi zai sa in kana da ɗan canji sai ka ɗauko ka bayar. Ko albashin da ake ba mu a Hizba muke karar da shi. To in baka zo nan, mun da ya zo Hizba ba da niyyar neman lahira ba, to me zaka yi, me zaka samu a Hizba? In ba aikin lahira zaka yi a gidan baka gaya min ya zaka, me zaka samu?
Ana gafata malam.
Duba wani saƙo da za ka ga irin yanzu wasu suna ta faɗa cewa azumi ya zo, kar ku sake kusa ku ba da kuɗi a sa karatu, ku je ku ciyar da mutane, a ba mutane abinci ya fi a sa karatu, kar ka je umara, kar ka je hajji, kana da kuɗin ka je ka ciyar. Ba a ce ka a ciyar ba, ciyarwa tana daga cikin abin da musulunci ya kwaɗaitar, amma ciyar da zuciya, ruhi shine gaba. Mai amfanin ka ciyar da mutum bai san addininsa ba, ya ci, ya ci, ya sha, ya mutu, ya je ka shiga wuta? Bai kai masa ina laifin ka haɗa biyu. Mu a wajenmu, wabtaghi fi ma ataka ad-dar al-akhirah, sannan wala tansa nasibaka min ad-dunya. Abincin da zukata suke buƙata na wa'azi, na karantarwa, na faɗakarwa, shi kansa mai ciyarwar ba sai ana sa karatukan ba zai je ma falalar ciyarwar. Ka ce kan ma sai ina zai ji falalar ciyarwar ba ta karatu ba. Yawanci kuma yawanci waɗanda suke ɗaukar nauyin tafsirai da sauran karatu su ne masu ciyarwar. Shi wanda yake wannan kwakwazon fa ko kwamansa baya bayarwa.
Kofi ata.
Wa ya gaya maka wanda ya ɗau nauyin karatu baya ciyarwa?
Su ne masu ciyarwa.
Ai yana yi. Wanda duk zai ce a karantar da mutane sai kasa ba su wani abin da su. A'a, amma shi a gunsa ka a yi.
A ji dudum azumin da ya zo, a ji dudum wannan karatun Qur'ani da aji can ana tafsiri, can ana karanta ayoyin Allah, can ana faɗa, a daina ji kawai a ga ana ta cece za ta sake. To wasu suna faɗa a fahimtar su ce su haka, wasu ba za ka ce suna da mummunan ƙuduri a maganar tasu ba, illa jahilci zai sa su faɗa haka. Amma wasu da mummunan ƙuduri suke faɗa saboda karatun ya dame su. To kuma in azumi ya zo sai ya ƙaru, to suna shiga damuwa. A ce da ya saba buɗe rediyo ya ana ta kaɗe kaɗe, ana ta waƙe waƙe, yana jin daɗi, duk inda ya buɗe sai ji karatu, duk inda ya zo to abin yana damunsa. Kuma ya samu abin da yake so, a raba mutane, a samu wata dama ta a shiga yunwa saboda a raba mutane da addini. In aka shiga yunwa sai a kaɗa mutane neman abinci, kada su yi tunanin lahirarsu, kada su zauna gurin karatu, kada su saurari karatu, su je su nemi abin da su ci. Ai yana daga cikin hikimar su makiya ɗin su jefa mu cikin irin wannan yanayin, saboda gaba ɗaya a gigita ka, a ruɗa ka, gaba ɗaya ka bazama.
Wallahi malam.
Zuwa masallaci ya gagare ka, karatun Qur'ani ya gagare ka, ballantana ka zauna ka ji wa'azi. Ba ka da wannan lokacin, a cikin halin ni'asa kake rayuwa.
La hawla wala quwwata.
Kuma wannan usulubi ne na munafukai masu so su yi amfani da yunwa da fatara da talauci da ake ciki su raba mutane daga sauraron jin maganar Allah da manzansa. Usulubi ne na munafukai tun jimawa. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'sul munafiqin,
La tunfiqu ala man inda
shi ne ya tara ɗan uwansa munafukai yake cewa kuna taimaka mutanen nan ne su koshe, shi yasa suke zuwa suna zama gaba annabi suna karatu. Ku bar su da yunwa, duk za su gudu, duk za su tafi neman abinci, ba wanda zai zauna karatu. Hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfadu. Kar ku sake ba su, ku bar su, in suka ji yunwa suka ji yunwa, ba wanda zai je karatun ba.
Duk za su watsa.
Sai Allah ya nuna ai wanda yake da aqida ya san Allah ne mai bayarwa. Walillahi khaza'inu samawati wal ard walakin al munafiqina la yafqahun. Taskokin sammai da ƙasa duk na Allah ne. Dan an sa karatu, an sa tafsiri, Allah ba zai hana mutane abinci ba kawai dan an sa karatu. Shikenan dan an ɗau nauyin karatu sai mutane su rasa sha. Saboda haka dan kun raba su da ji da jin karatu, wannan ba zai sa su samu abinci ba, ba kuma zai hana su samu abinci ba dan sun zo sun ji karatu. Walillahi khaza'inu samawati wal ard. Taskokin sammai duk da ƙasa duk na Allah ne. In ya bayar ba mu iya hanawa, in ya hana ko ba mu bayarwa. Allah ce walakin al munafiqina la yafqahun. Amma munafikai ba sa ganewa, ba sa ganewa, daƙiƙai ne. To saboda haka akwai wanda jahilci ne yake sa suna yada irin wannan maganganun, akwai kuma wanda suke da bakar manufa. Wannan sautin wanda watakila wannan al'amur bil ma'ruf wa nahy munkar da yake ta faruwa ake ta yin sa a cikin yankinmu na arewa ɗin nan, wataƙila ni a nawa tsammanin wallahi wallahi shi ya tsare mana ba mu gama tarwatsewa ba gaba ɗaya. Amma irin kitififi da makirci da kulle-kulle da ake yi wa yankin arewa ciki da waje, da yanzu ba wannan kisar ake ba. Amma kun ga irin waɗannan majalis da ake zama ana faɗar Allah manzansa, in ka buɗe rediyo Allah manzansa, kullum maganar Allah manzansa, to wannan kaɗai ya isa ya sa mu samu sauƙi a cikin abubuwan da ake kulla. Allah ya ta kare ba mu sani ba. Saboda haka ƙoƙari ake yin wannan ɗin a janye shi, tunda dai wannan fatara da aka jefa mutane a cikinta da ƙarfi da yaji, ba ka da ranar da za ka ce gasar da za ta ƙare, to shikenan ka dakatar da komai.
Kuma sannan ba iya fitar da mutane za ka yi daga cikin ƙangin da suke ciki ba don ka rakatar da waɗannan. So ake ɗan abin da muke tawassuli da shi wurin Allah wajen ya sassauta mana a cikin lamuranmu, shi ake so shi ma a hana mu. Saboda akwai masu baƙar manufa, akwai kuma jahilai wanda ba su gane ba, ba su gane ba. Haka muna neman lutsufi daga Allah subhanahu wataala. Saboda haka a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala taj'alid dunya akbar hammi, kar ka sanya duniya ita ce mafi girman damuwata, wala mablaga ilmi, ko maƙurar ilimi na. Zanto duk abin da nake yi da faɗi tashi na shine kawai akan neman duniya. Allah kakka sa wannan. Da zanto duk tunani na kawai ya zan gina duniya, babu tunanin lahira. Allahumma la tusallit alayya man la yarhamuni, ce Allah kakka dora mun wanda ba zai ji kaina ba. Wato kada ka ba ma wani wanda yake azzalimi ko wani kafiri dama da zai riƙa gallaza min azaba. In kaga haka jarraba ce daga Ubangiji subhanahu wataala. Magabata suna cewa shugabanninku ayyukanku ne, ayyukanku ne su ne shugabanninku. In ayyukanku masu kyau ne, shugabanninku sai zama masu nagarta. In ayyukanku mara kyau ne, to shugabanninku ma haka za su zama.
Allah kyauta.
Ayyukanku su ne shugabanninku. Kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun, bima kanu yaksibun. Haka muke dora wasu azzalimai akan wasu saboda abin da suke tsoruta, abin da suke aikatawa. Saboda haka shugabannin wa min kasbina, gyara wanda za mu yi shi zai sa Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi, kawo mana gyara a cikin rayuwarmu. Amma duk wata hanyar da za mu ɗauka ita ce za ta fidda mu. Duk wata hanyar da za ka gwada, ka gwada ta a baya, me ya rage to? Duk wanda ya zo ya gallaza maka sai ka ce zaɓe yana nan tafi. Da ba abin da za ka ce kenan. Ba dai ka jira tenuwa ta gaba, za ka ga me za mu yi maka. Da ya zo tenuwa ta zo ka kada shi, sai ka ɗauko wanda fi shi zalunci sai ka ɗora kuma. To shi ma kuma abin da ka gaya ma wancan shi za ka gaya masa. To wani mai hankali ne zai ta abu ɗaya yana ganin natijar ba kyau kuma ya ci gaba da yi? Kamata kuma yi tunani, kai anya ko haka ya kamata? In ka ce za ka yi fito na fito da shi, ya fi ka ƙarfi dama, ya murƙushe ka. Zaluncin ya ƙaru fiye da yadda kake tsammani, wanda ya faru a Siriya, wanda ya faru a wasu ƙasashe.
A Masar.
Ya taso za su murƙushe Bashar al-Assad, gashi na har yanzu kashe su yake, sama da miliyan, ya kashe sama da miliyan, miliyoyi kuma ya raba su da gidajensu, wasu ya nakasa su, wasu ɓace, ba san inda ba suke ba. Abin da ya faru da Yaman, abin da ya faru a Libya, haka dai. Saboda haka natijar ba kyau gare ta ba. Saboda haka a dawo a sake tunani, wai me ya ja wannan? Rayuwar mu ce muka lalata, mu gyara mana. In muka gwada gyarawa mu ga to natijar za ta canza. Ba ɗauko ba ma a san aje gana ga wani masu sauƙi a daina ma maganar gyaran, dan sautin da ake dan ji dan a Ramadan da ruhaniya, da Allah ku daina sa ku ba mutane abinci. Saboda haka Annabi yake addu'ar Allah ka kaɗora azalimi a kaina wanda ba zai tausaya min ba. Wasu suka ce ana nufin shugabanni azzalimai, wasu suka ce ana nufin mala'ikun azaba. Mala'ikun azaba ba za ka kawo su a nan ba. Mala'ikun azaba duk abin da suke suna yi ne da umarnin Allah, shi yasa su cikin da'ar Allah suke yi. Fasu'ila anhunna Ibn Umar, fasu'ila anhunna Ibn Umar, faqala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhtimu bihinna majlisa. A wannan riwayar ya zo Ibn Umar yake karanta haka. Ba sauran riwayoyi sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake yin haka. Ya kasance ba zai zauna majalisi ba a tashi ba tare da addu'a ba. Wannan shine al'asl na rufe taro da addu'a. Ko kula duk wannan addu'o'i ne. To a cikin ruwayar Nasa'i da waninsa cewa yana yi wa sahabbansa addu'a da wannan.
Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, har zuwa ƙarshe.
ma'asiyatika
Wannan aslun ne fi du'a khatm al-majlis. An gama taro ayi addu'a a watsi. Na farko, farkon buɗe taro da addu'a, wannan shine ban san asalinsa ba, amma dai ana dai ta yi, amma dai ban san asalinsa ba. Amma ita rufewar akwai abin.
Allah saka da kai.
Wannan shine ƙarshen hadisan da suke cikin wannan littafi. Saboda haka sai ya godiya ga Allah subhanahu wataala. A gurguje bari mu karanta kafin wancan ya fara daga yatsansa, sai kai taka tsantsan ko. Walhamdulillahi rabbil alamin hamdan tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Yayi wa Allah godiya a ƙarshen littafin, yabo da godiya tabbata ga Allah ubangijin halittu.
Alhamdulillah.
Hamdan tayyiban, godiya mai daɗi mai kyau, mubarakan fihi, wanda ke cike da albarka, kama yuhibbu rabbuna wa yarda, kamar yadda ubangijin mu yake so kuma ya yarda. Wa kama yanbaghi li ƙarami wajhihi, kuma kamar yadda yake ya dace da karamcin fuskarsa, wa izzi jalalihi, da izzar girmansa, mil as-samawati wa mil samawatihi wa mil ardihi, cikin sammai ɗinsa da kuma cikin ƙasarsa, wa mil ma bainahuma, da cikin abin da ke tsakaninsu, wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, da cikin kowane abu da kaga dama bayan su.
Ma sha'a kan.
Hamdan la yanqati'u wa la yabidu wa la yafna, godiya da ba za ta ƙare ba, ba za ta yanke ba, ba za ta ƙare ba, ba ta kai ƙarshe ba. Adada ma hamidahu alhamiduna, adadin abinda masu godiya suka yi masa na godiya.
Allah.
Wa adada ma ghafala an dhikrihi al-ghafiluna, da adadin gafalar da masu gafala ga barin ambatansa suka gafala. Wa sallallahu ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi, tsira da amincin Allah su tabbata, salati ya tabbata bisa ga cikamakin annabawansa da manzansa da manzanninsa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa khiratihi min bariyatihi, shine cik abin nan, shine mafi alkhairi daga cikin halittunsa. Wa aminihi ala wahyi, shine kuma amintaccensa bisa wahayinsa. Wa safirihi bainahu wa baina ibadihi, shine kuma dan aikensa tsakaninsa da bayinsa. Fatih abwabil huda, wanda ya buɗe kofofin shari'a. Wa mukhrijin nas min adh-dhulumati ila an-nur bi idhni rabbihim ila siratal aziz al-hamid, kuma shine mai fitar da mutane daga dufai zuwa ga haske da izinin ubangijinsu, zuwa ga tafarkin al-aziz gagarabadau mabuwayi, al-hamid shayabo. Allazi ba'athahu lil imani munadiyan, wanda Allah ya aiko shi yana mai kira zuwa ga imani. Inna sami'na munadiyan yunadi lil iman. Wa ila sirat al mustaqim hadiyan, wa ila sirat al mustaqim hadiyan, ko mai shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Wa innaka latahdi ila sirat mustaqim. Wa ila jannatin na'im da'iyan, kuma mai kira zuwa ga aljanna ta ni'ima. Wa bi kulli ma'rufin amiran, mai kuma umarni da dukkan abu mai kyau. Wa an kulli munkarin nahiyan, mai hani daga dukkan wani abu mara kyau. Fa ahya bihi alquluba ba'da mamatiha, da shi Allah ya raya zukata bayan mutuwarsu. Wa anaraha bihi ba'da zulumatiha, da shi Allah ya haskaka zukata bayan dukkan da suke ciki. Wa allafa bainaha ba'da shatatiha, da shi Allah ya hada zukata bayan sun warwatse. Fada'a ila Allah azza wa jalla ala basiratin, ya kira zuwa ga Allah bisa basira. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. Bil hikmati wal mau'izati al hasana, da kuma hikima da kyakkyawan wa'azi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana.
Na'am.
وجاهد في الله تعالى حق جهاده، وجاهدوا في الله حق جهاده.
Na'am.
Ya kuma yi jihadi, gwagwarmaya cikin ɗaukaka addinin Allah yadda ya cancanta yi gwagwarmayar, hatta ubida Allah wahdahu la sharika lahu, har sai da aka zo ana bautar Allah shi kadai ba tare da abokin tarayya ba. Wa sarat da'awatuhu sayra shamsi fil aqtar.
Sallallahu alaihi
Da'awarsa ta yi gudu A cikin sasannin duniya kamar gudun rana, wato ta je ko ina da ina, ta shiga kowane saƙo. Wa balagha dinuhu alladhi irtadahu li'ibadihi ma balagha al-layl wan nahar. Addinin sa ya kai, addinin sa wanda Allah ya zaɓa wa bayinsa da yarje wa bayinsa, ya kai inda duk dare da yini ya kai. Akwai inda ba dare ba yini babu shi, ma'ana ya shiga kowane saƙo da lungu na duniya. Wa sallallahu azza wa jalla wa mala'ikatuhu wa jami'u khalqihi alaihi. Allah da mala'ikunsa da dukkan halittunsa su ƙara salati gare shi, kama arrafa billahi ta'ala wa da'a ilaihi, kamar yadda ya sanar da mutane Allah, ya kira zuwa ga Allah, wa sallama taslima, kai sallama sallama mai yawa. To wannan shine ƙarshen littafin Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib. Wa ina fatan abinda muka karanta a cikin sa na daidai, Allah ya ba mu lada. Allah subhanahu wataala ya sa mana a ma'aunin ayyukanmu na ƙwarai, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya saka wa marubucinsa, ya sa masa a cikin ayyukan ladansa. Wannan shi yake nuna maka aikin Allah wato baya yankewa. Shekara 751 ya rasu, 751, amma ka duba har yanzu ana karanta littafinsa. Shekara nawa ya yi a bayan ƙasa yanzu da rasuwa? Ƙarni nawa aka wuce, ɗaruruwa ɗaruruwan shekaru, amma har yanzu Allah ya wanzar da abin. Ashirin ana ta karantawa. Ka duba Riyadus Salihin, ka duba Al-Arba'un An-Nawawiyya, wanda ya rubuta shi yana can wata uwa duniya shekaru aru aru, amma har yanzu duk masallacin da ka shiga sai ka Riyadus Salihin, kaga Arba'un Hadisa, ka je Islamiyya kai ta gani. Wannan kadai ya isa ya nuna maka ikhlasin da ya cika zukatan waɗannan bayan Allah. Aiki suka yi dan Allah, sai Allah ya wanzar musu da aiki. Tun ana lokacin da sai an ɗauki littafin an kwafa sannan a mallaka, ko ka ba da kuɗi in baka iya rubutu ba wani ya kwafan maka, har aka zo ana buga shi dubunnai yana shiga duniya. Yanzu wa zai iya sanin kwafi nawa aka buga daga lokacin da aka buga ya shiga duniya, aka shiga hannun mutane, aka yi ta karatunsa? To abinda waɗannan bayan Allah suka tara tsakaninsu da Allah na lada, wani sakarai ya zo yana magana a kansu, kuma ya ɗauka wannan shi zai kuɓutar da shi gaban Allah. Allah ka kiyashe mu. Wannan shi ne darasinmu na ƙarshe a cikin wannan littafi na Alwabil Sayyib wa Rafi'il Kalim Tayyib, wanda muka ɗau shekaru muna tun gemu na yana baki kirin.
Eh, gaskiya ne, tun kafin Boko Haram.
2016 ko?
15.
Da 15, 2015, daga 2015 ko?
Eh, shi ne 2015 ko?
To.
15 ne ko?
Saboda haka insha Allah a wannan majalisi za mu ci gaba da karatun da muke yi na Gadon Kaya, karatun Alfurqan bain alhaqqi wal butlan, amma insha Allah sai dai bayan azumi kuma.
Ƙarshen jawabin kenan namu na yau. Allah Ubangiji ya shirya zuri'an mu kuma ya kawo mana mafita da kuma tsare mu da kuma dukkanin ahalinmu. Islam a Muslim TV, tashar ku mai albarka.